Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
'Yan majalisar dokokin Myanmar sun zaɓi shugaban ƙasa farar hula na farko cikin shekaru 50, Mr. Htin Kyaw, abinda ya ƙara kusantar da ƙasar ga cikakken mulkin demokradiyya. 'Yan sanda na binciken wani kisan kai a bayan tashin wani bam a mota a tsakiyar Berlin, inda har direbar motan ya mutu. Shugaban ƙungiyar NATO ya jaddada ƙudurinsu na goyon bayan gwamnatin Afghanistan tare da ƙarfafa yin sauye-sauye. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce mafi yawan sojojin Rasha za su bar Siriya bayan da suka kammala ayyukansu. Jihohin kudancin Indiya na fuskantar matsanancin zafi, abinda masana kimiyya ke dangantawa da ɗumamar yanayi.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.